Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wani littafi namu mai suna Farar Mace, babi na 27. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai ji ta ya ɗauke ta ya ɗaura akan cinyar shi. Ya saka dick ɗinshi tsakanin cinyoyinta ya matsa, yana sama da ƙasa da ita kamar yana saduwa da ita. Sai moaning yake yi kamar zai shiɗe. Tuni jikinta ya fara ɗaukar caji, wani irin yamyam take ji a jikinta, gaba ɗaya ta rasa inda za ta sa kanta ta ji daɗi. Tana jin shi yana ɗaga ta yana dawowa da ita, ga hannayen shi akan bum ɗinta kamar a nan aka halicce su. Ta rasa yadda za ta ƙwaci kanta a wajen shi, hakan ya sa ta ƙara kafa masa kambu still tana kuka. Hannunta ɗaya ya kama ya ɗaura a daidai inda penis ɗin take ɓullowa, ruwa na zuba a jikinta. Ji tayi hannunta ya taɓa wani irin ruwa mai yauƙin gaske, ga jikinta ita kanta ya ɓaci da abunda hannunta yake a wajen. Idan ya taɓa yana ji kamar a jikinta yake, wani irin yummy yake ji, duk da ba cinta yake yi ba, dan yayi alƙawarin ba zai taɓa fasa ta a nan ba sai sun bar ƙasar gaba ɗaya. Da ƙyar ya samu yayi juya sperm ɗin yana bin sawayensu. Wani irin ajiyar zuciya ya sauke ita na wuya shi na daɗi, still yana luguiguitar nonuwanta. Yana shan wuyanta kamar ya samu sweet. Miƙa ta fara yi a jikin shi tana jin yadda ƙasanta ke wani irin tsul-tsul fuskar sul fatan wajen ta kumbura, ta ɗauki ɗumi kamar an dafa ta. Fuskar ta ya shafa da hannu sannan ya fara ƙoƙarin miƙar da ita. Direct toilet ya nufa da ita, yana kallon ta yadda take ta kakkare ƙirjinta, fuskar nan ta kumbura. Dariya kawai yayi a ranshi yana cewa, "Kin gama karɓan daɗi zaki zo kina wani pretending." Shi komai gaba gadi yake komai hankalin shi kwance. Ya haɗa mata ruwan zafi, ya kalle ta yana ƙunshe dariyan shi ya ce, Ga ruwa nan ki fara gasa jikinki, sai ki wankan tsarki, in baki iya ba in yi miki." Wani irin harara ta zabga mai, sai kuma ta ɗauke idanunta da ganin shi ya kafe ta da idanu. A ranta tace, "Kai, maza ba su da kunya." Ta yi tsaki. Saurin juyowa yana jin tsakin, ya ɗan haɗe fuska yana ɗauke gidan ɗaya still ya ce, "Still kuma." Baki ta tura ta shiga ruwan don gasa jikinta, ta bar shi a wajen, sai kai kawai ya gyaɗa ya kunna shower. Normal wanka yayi sannan yayi na tsarki, ya ɗaura tawul, ko inda take bai kalla ba ya fita, dan shi a rayuwar shi ya tsani raini, kuma da alama in yayi sake yarinyar nan raina shi zata yi. Cikin sauri ya shirya ganin har 12 ta wuce. Direba ya tura sako ya je ya ɗauko Mom da Samrat su haɗu a airport. Yana tsaye gaban mirror yana saka necktie ya ji shiru bata fito ba. Ɗan tsaki ya ja ya leƙa ya ganta tsaye da tawul ta rufe wani a kanta. Kallon sama da ƙasa ya mata ya ɗauke kanshi ya ce, "Ba za ki iya fitowa ba ne sai na zo na ɗauke ki? Kina so ki dinga ɓata min, kina so a dinga taɓa ki, amma da an taɓa ki sai ki kama yi ma mutane kukan munafurci." Yayi tsaki ya ƙarasa maganar yana fita a toilet ɗin. Wani irin harara ta banka mai ita ma tana jan tsaki. Jin ya fita daga ɗakin gaba ɗaya, ita ma sai ta fito da sauri. Tuna har wannan lokacin bata yi sallar asuba ba da idanunta ne suka yi ƙwal-ƙwal tana tsinewa Munif a ranta. Kallo ɗaya tayi ma garin ta kawar idanunta da sauri, zuciyarta na wani irin bugawa ganin kayansu a yashe a ƙasa da ke. Take abin da ya faru ya fara dawo mata, wani irin tashin tsigan jikinta ya fara. Ta ɗan ciza leɓe tana ƙoƙarin hana kanta tariyowa. Hijab ɗin da ta ɗauka za ta saka sai gashi ya dawo hannun shi ɗauke da kayanta, kayan sawarta har da hijabi. Kusa da ita ya ajiye ya ce, "Oya ki shirya, ki shirya, a nan jira ana jiran mu, please." Ɗan satan kallon shi tayi sai kuma ta kau da kanta gefe tana tura bakinta gaba. Da sauri ta ɗauki kayan toilet ta koma. Baki ya taɓe a ran shi ya ce, "Ko me take ɓoye mun da ban gani ba oho." Kusan 10 minutes ta fito sanye da hijabi ɗinta, bra da ya ga ta ajiye akan mirror saboda ba za ta iya saka ta ba domin ko abu bata so ya taɓa mata nono, tsaban azaba da suka sha su a wajen shi, kamar ta cire su a jikinta ta huta. Yanzu ma rigar lallaɓa ta take yi ta saka, a hakan na mata zugi suke mata.
Kafin yayi magana ta kabbara sallah. Da mamaki ya bita da kallo, a ranshi ya ce, "Sallar me zata yi kuma oho." Miƙewa ya ɗauki bra ɗin yana ɗan juya ta yana lumshe idanu, sai kuma ya fita da ita da sauri. Ta jima tana addu'a da neman yafiya ga Allah akan kubce mata da lokaci yayi. Tana idarwa ta fito falo, yana ganin ta yayi waje, ita kuma ta bi bayansa, sai zabga mishi harara take yi. Da asuba da ƙyar ya tashi da wata shegiyar kasala da take barazanar kassara mai gaɓɓan jikinsa. Wanka ya fara yi da ruwa mai zafi, da ruwa mai shegen zafi, sannan yayi alwala, direct masjid ya je. Shi kanshi sai da ya ji wani irin iska na musamman na shigan shi, don rabon shi da zuwa masjid har ya manta, sai sallar ma sama-sama yake yin ta. Bayan ya idar da sallah ne ya zauna yana azkar sai da gari yayi haske sannan ya nufi gida. Cikin sauri yayi brush sannan ya fito ya shirya cikin American suit farare tas, turare ya ɗan fesa, sannan ya ɗauko necktie blue ya saka, takalmi half cover blue da breakfast ɗin shi ya ɗauka ya fito da sauri zai wuce gidan Ammi don a can yake breakfast. A main falo ya ganta ta hakimce 'yar aikinta tana matsa mata ƙafafu. Kallo ɗaya mata ya musu yayi wani ja tsaki ya fita yana tunanin mafita, don shi a gaskiya baya tunanin zama da Murfat da bata ma da quality ɗin mata da yake buƙata. Baƙar mace ita yake ra'ayi, baƙar mace ita ce daidai situation ɗinsa. Wani irin baƙin ciki ne ya girar mishi lokacin da ya tuna Mufida na can da Munif, ƙila ma yanzu suna tare suna. Da sauri ya kawar da tunanin yana uziya a sanyaye ya shiga gidan Ammi. Kofi kawai ya sha ya ma Ammi sallama, ita ma ta masa, ta kama kanshi ta masa azkarus sabah wal masa, ta bi shi da addu'a tana sanya mai albarka. Ya ji daɗin addu'ar ta, inda ya ɗan samu relief sosai a ranshi dan da ɗan walwalan shi ya shiga asibitin ɗin. Bayan ya shiga ofis aka kawo mishi fayil na marasa lafiya. Duba patient ɗin ya fara yi cikin nutsuwa sai ga Dr. Leo ya shigo. Zama yayi yana fuskantar Fahad da ke rubuce-rubuce a fayil ɗin wata da ke zaune. Sai da ya jira ya sallame ta tukunna ya ce, "Wajenka na zo." Cikin basarwa Fahad ya ce, "Kunne ke ji ba, ina jin ka." Dr. Leo ya jinjina kai ya ce, "Akan patient ɗin nan ne, yanzu yanzu nan mahaifiyarta ta min magana cewar za su fita da ita waje, so suna buƙatar ambulance, kuma ka san makullin duk suna hannunka. Dan ɗagowa ya ce, "Wace patient kenan?" "Oh, baka san an kawo ta ba ko? Tana nan, wata Samrat Umar Pete, dan na ga da alama kai ne family doctor ɗinsu." Tunda aka ambaci sunan ya ɗan kafe Dr. Leo da ido, shi kwata-kwata ma bai san da an kawo ta ba sai yanzu. Ya tuna ashe jiya Munif wajen sister ɗin shi ya zo kenan har suka haɗu. Ajiyar zuciya ya sauke ya miƙe ya ce, "Mu je na ganta." Ba musu Dr. Leo ya miƙe ya mai jagora har room ɗin da take kwance. A mutunce ya gaisar da Mom da Abba, ƙadaran ƙadahan suka amsa kamar wani abu bai faru ba. Fayil ɗin Samrat ɗin ya duba, ya yi ‘yan rubuce-rubuce, sannan ya duba da sauri ya ce da Dr. Leo ya je ya kawo masa wasu allurai da wani drip. Kusan 5 minutes ya dawo da abin da ake buƙata. Allura ya mata a hankali kafin ya ɗaura mata drip. Ya kalli agogon hannun shi ya ce, "Idan ruwan nan ya kai layin nan da na ja a kira ni." Mom ne tace, "To Fahad, mun gode." Wani iri ya ji a ran shi, bai ce mata komai ba ya fita ya ci gaba da aikin shi. Mom da Abba suna zaune jugum-jugum ba mai magana. A can sai suka ga hannun Samrat ya ɗan motsa. Kafin Mom ta je kanta kawai sai ta ga ta fara girgiza. Da sauri Abba ya je ya kira Dr. Leo. Suna zuwa yayi sauri ya koma ya kira Fahad. Da sauri suka dawo. Dr. Leo ne ya riƙe ta sabida kar ruwan ya goce. Wani allura ya mata na jijiya, kusan 5 minutes aka yi sai kuma laƙwas kamar ba ita ba. Kallon ruwan yayi ya ga bai kai inda yake so ya kai ba, ya juya ya fita daga room ɗin. Cikin ƙudurar Allah 12 na yi Samrat ta buɗe idanunta ta ƙura ma POP ɗin ɗakin idanu kamun ta ɗan juya kanta ta kalli Mom da ta rabka tagumi. Magana take son yi amma sai ta ji bakinta ya mata nauyi. Motsin hannunta ta yi wanda hakan ya sa Mom ta kalle ta da sauri, ta kuma ta miƙe ta nufi gadon tana faɗin, "Samrat," ta faɗa da wani iriyar murmushi mai tafe da hawaye. Kafe ta tayi da idanu ta Dan gaba ɗaya bakinta ya mata nauyi, kasa magana sai motsi ta bakin take yi. Da sauri Mom ta nufe ta da ta fita da kallo ta bi ta tana kallon ɗakin da mamaki. Dama bata mutu ba. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo mata gefen idanuwanta. Tuni har dalilin da yasa ta sha poison. Shigowar Mom ne ya sa ta wani irin miƙa zabura ganin da wanda suka shigo. Da sauri Mom ta zo ta kama ta tana faɗin, "Relax Samira, baki da lafiya kin ji, be careful." Gaba ɗaya ba ma ta jin abin da Mom take faɗi, kallon Fahad ɗin take kamar za ta cinye shi. Shi ko duba ta ya ɗan yi sannan ya cire ruwan, ko fuskar ta bai kalla ba. Ya kalli Mom ya ce, "Yauwa Mom, za ki iya bata tea kaɗan, ba da yawa ba, saboda hanjinta sai an koya mata komai har a bata wani abu mai nauyi yanzu, don haka na iya zama ba matsala ga hanjinta." Kai Mommy ta gyaɗa a cikin farin ciki ta fita. Direba ya shigo ya gaya mata saƙon Munif. Cikin jin daɗi ta ce, "Ai ka ganta nan jiki ya yi sauƙi, sai mu tsaya mu ga abin da Allah zai kuma." Kai ya gyaɗa yana gaisar da Samrat ɗin, amma ya ga ko kallon inda yake bata yi ba, balle ma ya sa ran zata amsa. Juyawa yayi a ranshi ya ce, "Mai hali baya fasa halinsa." Yana fita ya zauna a reception ya kira Munif kusan four time yana ringing bai ɗaga ba. Haƙura yayi dan ya san yana tare da amarya, ƙila yanzu al'amarin sai uzuri. Cikin sauri Mom ta ɗauko sabon toothbrush da toothpaste, ta ɗauko wani ɗan silver ta wanke mata baki. Wadda har lokacin ta ƙi magana sai kallo Mom ɗin take yi. Tea ta zuba mata a kofi sannan ta saka spoon a ciki ta fara bata, tana amsa kaɗan kaɗan har ta shanye duka. Ta ɗan yi jingina da filo. Mom ta saka mata wani irin zufa ne ya fara ƙeto mata lungu da saƙo na jikinta. Lumshe idanu ta yi tana ganin fuskar Fahad, murmushi ya kubce mata. Ta ɗan matso bakinta a hankali ta ce, "The love of my life." Kallon ta Mom ta yi na wasu 'yan sakwanni kafin ta ɗan girgiza kanta tana dialing lambar Abba. Yana gaba tana biye da shi a baya sai da suka sauko downstairs ta ga ya ja ya tsaya. Ɗan tsayawa ta yi tana kallon direct ɗin da yake kallo. Wata farar mace kyakkyawa ta gani a zaune a kan ɗaya daga cikin kujerun falon ƙasan. Da mamaki ta ga ta nufo su tana faɗin, "What Munif, ba dai karuwa ka fara kawo mana kwana da su ka fara kawo kana kwana da su ba?" Cikin zafi ta yi magana. Cikin ko in kula ya ce, "Ki gyara kalamanki, wannan matata ce tsarkaka wacce ta tsari mutunci ta ga kowane ɗa namiji ta kawo shi gidan mijinta, don haka ki kiyaye." Yana gama maganar ya nufi fita ta ƙofa da suka shigo jiya. Amma bisa mamaki sai Khalisat ta ƙyalƙyale da dariya tana nuna Mufida da hannu tana kuma jifanta da wani irin shu'umin kallo tace, "Ayya, duk class ɗin naka ka ƙare a baƙar mace, gaskiya ka ba da maza, ka rasa wacce zaka aura sai wannan mummunar, hahaha." Ta fashe da wata iriyar dariya tura haushi. Baki ya ɗan taɓe yana kallon Mufida da ta nuna ko in kula a jikinta, ta ma ɗauke kanta tana ƙoƙarin wuce shi ta fita. Dan jawo ta yayi yana kallon fuskar ta tace, "Kin ko san baƙar mace tafi farar mace komai, ga gishiri ga manyan ga diri ga manyan idanuwa masu zautar da ni a duk lokacin da na kalle su. Haka idan ina shan bakin nan." Ya shafa bakin yana kallon Khalisat da mood ɗinta ya fara canzawa ya ci gaba da faɗin, "Manta kowa da komai nake, baƙar mace akwai ni'ima ga daɗi, nakan manta duniyar da nake idan ina saduwa da saduwa. Kin ga ko baƙar mace tafi ƙarko, ga lasting, ga uwa uba structure mai kyau." Wani irin malolon baƙin ciki ne ya taƙure mata maƙoshi, idonta suka kaɗa suka yi jazul. "Lallai idan baki san abin da zaki faɗi ba, tabbas bai san abin da za a maida masa ba." Muryar Munif ta ji yana faɗin, "Farar mace, how market?" "Ba wani abu, sauri muke yi." Mufida kuwa Kamar wata wawiya sai bin su take da kallo. Don ta so yarfa Munif ɗin, amma sai ta tsaya domin ganin iya gudun ruwan shi da ƙarshen rashin kunyar shi. Muryar ta sake tana faɗin, "Haƙiƙa idan haske ya fito, duhu dole ya kauce. Farar mace alƙiblar mata, farar mace fitilar gida, farar mace tauraruwa sha kallo. Wallahi duk wanda kaga ya auri baƙa, kuɗin shi ne bai kai ba. Na san komai kai ɗin nan pretending cusa maka ita aka yi ka kasa, ka sake ta kawai don baku dace ba. Ni ce na fi dacewa da kai,